وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
A wani ƙayataccen taro da makarantar Amna Special School ta gudanar, inda ta yaye ɗalibanta karo na huɗu ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar, Malam Muhammad Nasir Musa.
Eh, ina ta riƙe jaka har yanzu. Eh.
آباؤه كانوا مسافرين.
Na malam ya ce wai iyayen sun yi tafiya ne?
Taron ya gudana cikin nasara, inda ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da malamai da mashahuran mutane da kuma iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, ciki har da sarkin Millennium City, Alhaji Muktar Haruna.
Muna godiya yadda kake taimakawa domin wajen tarbiyyar yaranmu a ga cewa wannan makaranta ta haɓaka.
A yayin taron, sarkin na Millennium City, Alhaji Muktar Haruna, da kuma Alaramma Salis Unguwan Kanawa sun bayyana farin cikinsu tare da tofa albarkacin bakinsu bisa yadda taron ya gudana.
Wayannan yara namu da suke karanta Alkur'ani, muna fatan Allah ya ba su albarkan Alkur'ani tare da mu. Allah ya sa su yi aiki da abin da suka karanta. Allah ya sanya, Allah ya ƙara musu wato tarbiyya da albarka. Muna fatan duk wayanda suka zo wannan wuri na karatun Alkur'ani mai girma, Allah ya haɗa mu da ku duka cikin lada. Allah ya albarkaci wannan makaranta ta Amna yadda take karantar da yaranmu abin da ya shafi duniya da lahira.
لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Farin ciki da jin daɗin yadda na ga wannan sauka mai tsafta mai albarka da wayannan ɗalibai masu albarka, shi yasa na karanta wannan ayar.
Karatun Alƙur'ani, koyar da Alƙur'ani irin waɗannan ɗalibai masu hazaƙa masu albarka shine aikin kirki da Allah Maɗaukaki yake da buƙata, da sauran ayyuka na alkhairi irin su azumi, su haji, irin su ainihin wato tasbihat da takbirat da tahlilat. Allah ya ce wannan alƙawali haka abin yake. Allah ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar ma al'ummar musulmi addinin da ya yarda su yi, shine addinin musulunci. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukaki ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina."
Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban makarantar, Malam Muhammad Nasir Musa, ya bayyana farin cikinsa tare da miƙa godiyarsa ga iyaye da kuma sauran ɗaukacin al'ummar da suka halarci bikin yaye ɗaliban. Sannan ya ja hankalin ɗaliban tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da neman ilimin addini da na zamani.
Shine mataki na farko na karatu. In aka ce ibtida'iyya, ana nufin primary certificate kenan suka ansa, ba yana nufin cewa sun gama karatun addini ba kwata-kwata. Wanda ke da digiri ko wanda ke da PhD ko wanda ke da sama da PhD a karatun addini bai gama karatun addini. Karatun addini karatu ne wanda ba a gama shi a cikin rayuwa. In ka fara shi, za ka yi iya abin da ka yi ne, kuma ba za ka taɓa kaiwa ƙarshen karatun addini ba. So ina ba da shawara, wannan mataki da kuka samu na karatu ya zama shine mataki na farko na karatunku, ya zamanto kuma kuna tunani na ƙara shiga wani al'amari na karatu na gaba. Allah ya sanya mu karatunku albarka, Allah kuma ya muku albarka kuma ga baki ɗaya. Iyayenku da suka yi ta taimako da malamanku da suka yi ta taimako wurin ganin cewa kun yi wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi.
ارتقينا، محمد ناصر فخر لنا، وبعائشة نالت مسيرتنا توجيها وصبرا متقنا، غرسوا فينا نور العلم فأثمر فينا أمالنا. ولو كانت لنا تحديات فبالإيمان ننتصر، نحقق حلمنا الآتي ونسمو ثم نفتخر. عزيمتنا تنادينا لنبلغ أعلى القمم، فإن أفخر فمدارسي بمدارس
Kazalika, wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye sun bayyana farin cikinsu tare da godewa iyayensu da malamansu da suka tsaya tsayin daka wajen karantar da su ilimin addinin Musulunci har suka kai ga wannan mataki da ake yaye su.
Gaskiya ina jin farin cikin da ban taɓa ji ba, Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai godiya a gare su da suka sani a makaranta na kawo wannan matakin.
Gaskiya ina farin ciki sosai bisa ga wannan babban al'amari. Mun nuna farin ciki sosai gaskiya, kuma muna godiya da 'yan uwanmu da malamanmu da suka taya mu farin ciki, da suka taya mu murna zuwan nan, da 'yan uwa dai da suka zo zai muna dai taya su, muna dai godiya.
Yau dai muna cikin farin ciki mara misaltuwa, kuma Allah ya nuna mana ranar. Mun gode wa kowa, mun gode wa malaman, mun gode wa iyayenmu da suka samu, mun gode da suka tallafa mana har muka kawo wannan lokaci.
Ba abin da zan iya ce musu sai dai godiya da kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna Firdaus.
Gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa, saboda abin da kake gani kana tsammanin shi, kana ta cewa saura wata, saura kwanaki haka, kana ta tunani, sai ga shi yau rana ta gaskiya, yau rana ce ta farin ciki. Ba zan taɓa mantawa da ita ba a cikin tarihi na.
Gaskiya ina farin ciki sosai, na gode ma Allah da ya nuna min wannan rana, saboda ina yawan zuwa saukan mutane ina ganin ana yin. To duk sanda na je sauka na wani zan yi kuka, sai ga shi yau Allah ya nuna min sauka. Na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
An kuma karrama wasu daga cikin malaman makarantar bisa jajircewarsu da kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka nuna bajinta a cikin ɗaliban da aka yaye.
Salih Mahmud.
يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Abdulrashid, Hausa News Today.
قرآن